Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 29. Ita kuwa cikin baccin tsoro da tunda ta zo gidan a haka take rayuwa cikin tsoro, don ita ba ta taɓa kwana ita kaɗai a ɗaki ba a rayuwarta. Gata da tsoro, amma kuma ƙiyayyar Hamma Umar ɗin ta hana ta kusantar inda yake, ta kwamace ta rayu cikin tsoron. A hankali ta ɗan motsa tare da ƙara jawo hijabin nata duk cikin bacci. Shi kuwa ganin ta ɗan motsa ne yasa ya ɗan janye hannunsa ya shiru yana kallon fuskarta. Can zuwa wani lokacin kuma ya ɗan ƙara matso ta, sannan ya sa hannu ya fara zaro hijabin har ya cire ta a kanta. Daidai sanda ya cire, ita kuwa ta buɗe idanta. Gaba ɗaya jikinta rawa yake tamkar mazari. Sai wani irin zaro idanu ta cikin tsoro ta miƙe tare da fisgewa tana tatture sa. Shi kuwa Hamma Umar kamo ta da ƙarfi ya maida ta kan gadon. Fulo ya jawo sannan ya kwantar da ita kan fulon. Sai kuma ya sa hannu a hankali ya fara zuge zip ɗin rigarta. Ganin hakan ya sa ita kuwa ta wani irin yunƙuri tare da sa hannu bibbiyu ta ture shi da ƙarfi har sai da kansa ya bugi jikin gado. Da sauri ya dafe kansa da hannu ɗaya, ɗayan kuma ya kamo ta ya riƙe gam. Cikin sanyi ce, "Ina zaki je? Ki nutsi mana, zaki ji wa kanki ciwo fa. Zo ki kwanta, ba abin da zai same ki, gana a kusa da ke." Hannu ta sanya tana ta kiciniyar ɓamɓare yatsun hannun. Cikin tsiwa ta ce, "Ba na so, ka sake min hannuna, ka fita harkata, babu ruwanka da ni. Ka bar ni in je duk inda na ga dama. Kar wani zo ka wani makale ni ka ce za ka min daɗin baki. Ni ba na son ka, ba na son ganin ka." Jawo ta ya jikinsa cikin tsira mata ido ya ce, "Ba kya so na fa kika ce, Kairi? Ni fa ɗan uwanki ne." "Eh, ba na son ka, ba na son ganin ka, na tsane ka." Lips ɗin shi na ƙasa ya kamo ya rinka tsotsa a hankali yana jin zafin kalamanta. Sai kuma ya ƙara matso ta tare da zare rigar, sannan ya sa hannu yana kunce ɗaurin da ta yi wa zaninta. Ita kuwa gaba ɗaya sai wujijjiga shi take tana ta kiciniyar ƙwace kanta, amma ta kasa. Kawai sai ta sunkuyar da kanta tare da kafa bakinta a damtsa hannunsa, ta datsa mashi cizo mai zafi, dan gaba ɗaya ta tsinke da Hamma Umar ɗin. Yana jin yadda ta datsa haƙoranta a damtsan hannunsa, zafin yana ratsa sa. Madadin ya sake ta, sai ya ƙara matso ta jikinsa, ido ya rumtse da ƙarfi. Cikin wani irin yanayi ya ce, "Za ki kashe ni kike so? Umma, ki ji tsoron Allah fa. Me yasa kika zaɓi ki azabtar da ni bayan kin san ni mijinki ne?" Ita kam ganin ba ta da ƙarfin ƙwatar kanta yasa ta saki kuka mai cike da tsoro, murya a barkice ta ce, "Ka sani wallahi ni bana son ka, bana son ganin ka, ka fita hanya ta." Ido ya lumshe dan hakika yana jin ciwon yadda take ce mai ba ta son sa. Cikin sanyi ya ce, "Kairi, ba kya so na ko?" "Eh, bana son ka." Kai ya jinjina sannan ya ce, "Kin dai san ni mijinki ne, ke kuma matata ce, so kin san akwai haƙƙi na akan ki ko? Kin ko san zaman aure muke yi, ni ko ba waliyi ba ne ba." Tura shi ta ƙara yi cikin kuka tana jan hijabinta tana ƙoƙarin rufe jikinta. Murya na rawa ta ce, "Ni ba na son ka, kuma ba zaman auren da zan yi da kai, tun ba zan karya alƙawarin da na yi wa Mustapha ba, ni ka sake ni." A jiyar zuciya rinka saukewa cikin yanayin cushewar tunani. Ga yanayin canji da ya tsinci kansa a ciki, shi da kansa bai sai yana da wannan halittar ba. Dan a zaton shi da zai iya rayuwa ko babu mace, amma gaba ɗaya tun da aka yi auren yake jin baƙin al'amari a jikinsa. Sake ta cikin sanyi ya miƙe tsaya a bakin gadon, yana mai jin zafin kansa da ta gwara da jikin gado da kuma cizon da ta yi masa. Hannu ya sanya ya kamo hannunta a hankali ya ce, "Ki daina kwana da bra a jikinki, yana haddasa ciwon ƙirji, yana kuma iya jawo kansa ko ya sa miki toshewar numfashi. Ki daina kwana da kaya masu nauyi a jikinki. Ki rinka yin alwala kafin ki kwanta, ki kuma yi addu'ar bacci." Baki ta taɓe cikin jin haushinsa ta ce, "Ni da jikina ba ruwan wani da in yadda nake so, kuma dole in kula da kaina tunda ina rayuwa da kai gida ɗaya." Murmushi yayi gano wai don shi yake kwana da su haka. Hannunta ya ja har zuwa cikin bathroom, a hankali ya ce, "Ki alwala." Baki ta tura sannan ta yi alwalar, nan ma dai dan ta san hakan koyarwa ce ta Annabi. Bayan ta yi alwalar suna fitowa ta zauna bakin gadon cikin tsiwa ta ce, "Zan yi bacci fa." Kai ya gyaɗa sannan ya sa hannu ya kwantar da ita. Blanket ya jawo ya ɗan rufa mata. Hannun shi na cikin blanket ɗin ya sunkuyo kanta a hankali ya ce, "Ɗan ɗago, bari in cire miki bra ɗin." Harara ta mashi ƙasa ƙasa cikin tura baki ta ce, "Ni ai ba karuwa bace ba." Sai ta kuma ture hannunsa sannan ta jiyo ta kwanta a kife. Shi kuwa addu'a ya tare da shafe jikinta kamar yadda ya saba yi wa Usman. Sannan ya kalle ta a hankali ya juya ya fita. A falo ya kwanta tare da son jin ɗuminta, amma ya san hakan ba zai samu ba. Haka ya kwana cikin halin takura. Haka rayuwa ta ci gaba da juya masu duk wata kulawa da gata. Hamma Umar yana yi wa Kairan shi, yayin da ita kuwa take ta azabtar da shi, ta yadda baya samun ko magana mai daɗi ma bare ya samu haƙƙinsa da ke kanta. Duk da yana yawan zuwa inda take, amma hakan ba abin da yake sama mashi sai azaba da baƙin ciki. Ko tafin hannunta bai isa ya murza ba sai ya sha baƙar magana.
Yau Monday, kuma yau kwanansa 8 da tarewa kenan. Yau tun da sassafe Hamma Umar ya shirya komai tsaf kamar yadda ya saba, sannan ya shiga wanka. Sauri sauri ya shirya dan yau zai fita, zai je gidan gwamna dan duba lafiyarsa. Duk da dai bai gama hutun auren nasa ba, amma zai je dan duba lafiyarsa. Bayan ya gama shirinsa tsaf, sannan ya fesa turarensa mai tarin kamshi. Laptop nashi da phone ɗinsa ya ɗauko, sannan ya fito falo, kan dining table ya ajiye su. Sannan ya jawo cups guda biyu tea ya haɗa. Sannan ya ɗan juya riƙe da cups ɗin ya nufi cikin falo. Gaban Ummul ɗin ya ɗan tsaya cikin sanyi ya ce, "Kairi, ta so ki sha tea, sauri nake, zan fita yanzu zan dawo." Kallon shi ta sannan ta kalli yadda tea ɗin yake ta turare, da alamun ruwan yana da zafi sosai. Ido ta lumshe cikin jin daɗin shawarar da shedan ya kawo mata. Fuskar shi ta kuma kalla cikin mugunta, ta miƙe ta tsaya a gabansa. Hannu ta sanya ta karɓi cup ɗin tare da tsira masa idanu. Shi kuwa kansa ya sunkuyar tare da ɗan juya teaspoon ɗin da ke cikin cup ɗin. Ita kuwa murmushin mugunta ta yi. Cup ɗin ta ɗago tare da watsa mashi ruwan zafin a fuskarsa. Babu zato babu tsammani ya ji ta watsa mashi tea ɗin a fuskar, da cikin wani irin zafi da raɗaɗi ya ji yana ratsa shi. Jin zafin ruwan da ya sauka a jikinsa, ya yi wani irin yunƙuri ya hankaɗa ta da ƙarfi sai da ta faɗi ƙasa. Sai kuma cup ɗin hannun shi ma ya subuce ya ƙasa. Hannun shi ya rinƙa yarfawa yana ɗan jujjuya kai, yana jin zafin na ratsa fatarsa har cikin zuciyarsa yake jin zogin. A take fuskar shi ta yi jazar, sai zufa ke ta keto mashi ta ko'ina. Ita kuwa Ummul yana ture ta tana faɗuwa ta kife kai tare da sakin kuka. Kuka ta saki da ƙarfi, shi kuwa jin kukan yayi sauri yayi kanta yana zuwa ya ɗago ta ya sa hannu biyu ya riƙe kafaɗinta. Ido ya zuba mata cikin wani irin yanayi, ya lamshe ido, murya a sanyaye ya ce, "Ki yi haƙuri Ummul Khairi, ba wai na ture ki dan zafin ruwan da kika watsa min ba ne. A'a, wallahi na ture ki ne dan kar ruwan ya fallatsu ya dawo jikinki ya ƙona ki. Ki yi haƙuri." Ido Ummul ta zuba masa tare da ƙara sautin kukan nata, tana yi tana mita. A cikin zuciyarta kuwa tabbas ta cika da mamaki har cikin ranta. Ta ji mamakin yanayin da Hamma Umar ke mata magana a yanzu bayan ƙona shin da ta yi, sannan kuma shi ke bata haƙuri, har kuma yana cewa ya ture ta ne dan kar ita ma ta ƙona. Kuma a zahiri da kaga fuskarsa ka san yana jin zafin ƙunar, amma kuma bai bi ta kansa ba, ya tsaya ba ta haƙuri. Shi kuwa Hamma Umar har cikin ransa ba wai ya ture ta dan ta watsa mishi ruwan zafin ba ne, kuma ya ji zafin yadda ya ture ta har ta faɗin har ta kai da tana kuka. A hankali ya kuma matsota yana kallon bakinta da take ta kuka da iya ƙarfinta. Ya lura so take ta tara mishi maƙotansu. Kuka take tana, "Allah zai saka min, ka raba ni da kowa nawa, ka zo kana azabtar da ni, na tsane." A hankali ya sunkuyar da kansa cikin sauri, ya manne bakin shi da nata, lips ɗin ta yi wa riƙon taushi. Idanunsa ya lumshe tare da sa hannunsa ɗaya ya zagayo ƙugunta. Ita kuwa ido ta zazzaro waje cikin tsantsar firgici da tsoro. Ga tarin mamaki, Hamma Umar ne ke manna bakin shi da nata. Gaba ɗaya ya rufe bakin nata ya hana ta kuka, bare rakin da take yi da son tara mishi mutana. Shi kuwa Hamma Umar idansa a lumshe, ya sabule lips ɗinta a bakin shi cikin lumshe ido, ya juya ya koma bedroom ɗinsa. Wanka ya sake sannan ya canza kaya. Ya fito falo, kan dining table ya je. Phone ɗin shi ya ɗauka kansa a sunkuye, ya zo gefen ta ya tsaya yana jin yadda take yin kuka a hankali. Ya ce, "Ayya Kairi, ki yi haƙuri ki bar kukan nan. Kin ji? Bari in je in dawo, ki gaya min me kike so in miki." Miƙewa ta ta nufi bedroom ɗin nata, tana kukanta na rashin gaskiya. Haka ya fita yana mai tuhumar kansa da ya gaza riƙe amanar da ya ɗauka. Tun da ya fita bai samu ya dawo ba sai ƙarfe 9:30 da minti 4 na dare. Yana shiga cikin gidan, bedroom nasa ya shiga wanka. Ya yi sannan kuma ya fito ɗaure da tawul a falo ya ɗan zauna jin gidan shiru kamar babu kowa a ciki. Miƙa ya tare da limshe ido, tabbas yana buƙatar kulawar Ummul, amma hakan ya faskara. Zuwa yanzu ya fara kasa yin control ɗin kansa. A yanzu ko ya gane cewa shi mutum ne mabuƙaci mai son kulawar matarsa. A hankali ya miƙe ya nufi ɗakin nata, cikin sa'a ya samu ƙofar a buɗe take. A hankali ya murɗa hannun ƙofar tare da turawa. Yana shiga hango ta kwance kan gada. Ƙofar ya murda ya rufe cikin sanyi, ya zauna gefenta a hankali ya kwanta tare da sauke ajiyar zuciya. Jikin shi ya manna da nata a hankali, ya sa hannu ya jawo ta jikinsa. Kan kirjinsa ya kife ta a hankali ya fara shafa gadon bayanta. Murya can ƙasa cikin raɗa ya ce, "Ummul Kairi, Kairi, ki tashi." Ido ta buɗe cikin yunƙuri tare da yin mutsu-mutsu tana, "Wallahi bana so, ni ka fita harkata." A hankali ya ƙara matso ta, bakinsa ya saita cikin kunnenta. Iska ya ɗan hura mata cikin rauni da rawan murya. Ya ce, "Ki tausaya min Ummul Kairi, ki ji kaina, ki tallafa min, ki bani haƙƙina Kairi. Kar ki zamto silar sa ni cikin wani hali." Tura shi take ta yi tana, "Ni babu ruwana da halin da zaka shiga.
In sa ka cikin wani halin ko ka sa kanka. Ka sake ni in auri wanda nake so, kai ma ka je can ka nemi wacce za ta so ka. Cikin rawar murya kamar zai yi kuka ya ce, "Kai ki tausaya wa mijinki Ummul, ni faɗan uwanki ne, za ki so na cutu? Please ki yi haƙuri ki amince da ni Ummul, ba zan cutar da ke ba, kar ki cutar da ni, ki bar ni na raɓa jikinki. In ban raɓe ki ba, wa zan je in raɓa?" Jin yadda yake magana ne yana cakuɗa ta da juya ta, ya sa ta rinka kuka tana birgima har sai da ya saki ta, sannan ya zauna gefenta yana mai kakkarwa. Ita kuwa ganin hakan ta miƙe ta koma falo. Daga wannan ranar haka suke rayuwa kullum da salon azabar da Ummul ke shiryawa Hamma Umar ɗin. Shi kuwa gaba ɗaya yana rayuwa ne cikin tarin buƙatar ta, yayin da hakan ya ƙara ba wa Ummul damar juya shi. Haka kwanaki suna tafiya, makonni ma sun ja har sun fara irga watanni. Hamma Umar kuwa har yau bai san menene daɗin aure ba, shi kuwa bai iya kai ƙara ba bare ya kai ƙararta. Anti Halima na yawan kiran Hamma Umar ta ce, "Ya Ummul, ta nutsu ko?" Sai ya ce mata, "Eh, ba komai fa." Ita kuwa Anti Halima ba ta gamsuwa, hakan yasa tana yawan zuwa weekend. To hakan yasa kaf ta lura da zaman da suke yi. Ya Usman kuwa tunda aka yi auren ya ƙi zuwa, a cewarsa sai Ummul ta daina kuka. Hamma Umar kuwa rana ɗaɗɗaya ne baya zuwa cikin Potiskum, shi da ƙaninsa sun yi tafira yana kula da shi kamar da sukan je gun aminsu su wuni. Yau Saturday tun safe Anti Halima da Hajjajo da Inna da Aliyu suka shirya za su je gidan Sama Umar ɗin. Hajjaju kuwa ta dage sai dai ya Usman ya kai su. Dole shi a hakan ba dan ya so ba, ya kalli Hajjaju tare da cewa, "To sai ku jira ni na shirya ai, Hajjiya yawo." Murmushi tai tare da cewa, "Za mu jira ɗin, je ka shirya. Dan ni na fi yarda da tuƙinka kai da Umaru. Adam gudu ne da shi, Abubakar ko motarsa kamar zai fire in mutum ya shiga." Murmushi kawai ya tafi fat ɗinsa. Yana zuwa wanka ya shiga, amma ya kasa, sai kife kan shi da ya a cikin gini. Ya rinka wani irin kuka mai cin zuciyarsa. Yana harbawa da ƙarfi zuwa yanzu. Ya Usman shi kaɗai ya san idan ya tari yakan ga jini, amma ya ƙi gaya wa kowa dan yana ga shi lokacinsa ne ya kusa. Haka ya sha kukansa sannan ya shirya ya fito. Suka tafi, idanunsa na cike da begen ganin Ummul ɗin. A gidan Hamma Umar kuwa yau kwana ya cikin takura, haka ya waye gari a buƙace. Bayan ya dawo masallaci, ɗakin sa ya wuce da niyyar ko zai samu ya bacci, amma ina, baccin ya ƙi zuwa. Dole ya fito falo ya nufi ɗakin nata, yana shiga ya hango ta tana zaune a bakin gado. Cikin sanyi ya zauna gefenta. Shiru yana kallonta, ita kuwa tare baki ta tare da hararar shi ƙasa ƙasa, dan ta riga da ta san damuwarsa, ita kuwa tana ga ta nan za ta cizguna masa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sa hannunsa ya kamo nata cikin rawar murya ya ce, "Ina cikin matsala, don Allah ki taimaka min, wallahi na fara cutuwa da rashin kulawar ki Ummul." Cikin kwawan kula ta miƙe ta je gaban dressing mirror ta tsaya tana gyara gashin kanta. Miƙewa ya tare da matsowa bayanta suna kallon juna ta cikin madubin. Hannunsa ya sanya ya tattara gashin nata a hankali ya ce, "Ki san man aron lokacinki da jikinki na ɗan wani lokaci, ta haka za ki ceci lafiyata." Juyawa ta yi a tsiwace za ta yi magana kenan ya fusgo ta jikinsa. Cikin rawar jiki ya haɗe bakin sori ɗaya. Ido Ummul ta zare jin yadda Hamma Umar ɗin yake mata wani irin hot kiss. Cikin zafin nama ta ture shi ta koma jikin mirror. Ta tsaya tana rawar jiki tare da kallon yadda Hamma Umar ɗin ya burkice gaba ɗaya. Lips ɗin shi sun yi jazir sai sheƙi suke. Idanun shi ma sai sheƙi suke, alamun sun ciko da ƙwalla. Ido ta kuma zarowa ganin ya zare jallafiyar jikinsa. Ya nufi kanta yana cewa, "Zan karɓi haƙƙina Kairi, tunda na lura baki da tausayi, so kike ki kashe ni." Kai ta rinka juya mishi tana cewa, "Kar ka matso ni, wallahi bana so." Bai kula ta ba sai ƙara matso ta yake yi. Ganin hakan ne yasa cikin sauri ta lalubo kwalbar turaren da ke kan mirror tana nuna mishi tana cewa, "Kar ka iso na Hamma Umar, ka fitan min a ɗakina." Bai kula ta ba dan shi a zatansa ko buga mashi kwalbar za ta yi. Ita kuwa yana isowa ta cikin tsoro da mugunta. Ta saiti idanunsa ta danna bakin turaren fes sai cikin idanunsa. Da ƙarfi ya rumtse idanun tare da sa hannu ya damƙe kansa da hannu biyu. Kai ɗin ya rinka juyawa tare da yin layi cikin wani irin azabar da ba zai misaltu ba. Gaba ɗaya jikinsa bari yake duk ta inda hudar gashin jikinsa yake. Zufa ce ke tsatsafowa. Ƙwayar idanun shi tamkar za su zazzago su faɗo ƙasa. Ji yake tamkar rushin wuta aka cusa mai a cikin idanun. Ba abin da jikinsa ke yi sai rawa. Da ya buɗe bakinsa zai magana sai ya kasa. Sai lips ɗin shi suka yi ta rawa tamkar mai jin sanyi. A haka ya rinka juyi a cikin ɗakin har ya je bakin gado. Lokaci ɗaya kuma ya rinka murza kansa a cikin gadon don azabar da yake ji. Ita kuwa Ummul da fara murmushi ta ganin yadda ya rumtse idanunsa jikin shi yana rawa.
Amma zuwa yanzu tsoro ya rufe ta ganin yadda Hamma Umar ɗin yake cikin azaba da gigita. Gefe ta tsaya, jikinta na rawa cikin tsoro. A hankali ta fara cewa, "Hamma, Hamma." Yana jin ta amma ba shi da damar amsawa. Ba abin da yake yi sai murzar kan nasa da yake yi. Cikin dauriya da ƙarfin hali ya ɗan buɗe idan. Ihu Ummul ta cikin firgicin ganin yadda ƙwayar idanun nasa suka yi jazir tamkar za su yi aman wuta, sun fiffito waje sun hargitse. Shi kuwa Hamma Umar buɗe idon ɗaya da ya yi sai da ya ji ƙahon zuciyarsa tamkar za ta dare dan iskar da ta ɗan shiga cikin idanun. Cikin sauri ya sake rumtse idanun ya ƙara danna kansa akan gadon. Ummul kuwa gaba ɗaya ta tsinke sai kuka ta sake da iya ƙarfinta tana kiransa tana, "Hamma Umar, ka tashi, ka tashi mu tafi hospital." Ganin yadda gabaki ɗaya fara sakewa ne ya sa ta sake sakin wani irin ƙara mai ƙarfi. Daidai lokacin ya Usman kuwa ya fakin a harabar gida. Jin yadda Ummul ke kuka da ƙarfi ya sa cikin zafin nama ya fito da sauri ya nufi cikin gida. Yayin da Aliyu ke bin sa da gudu. Suna shiga falo, Umma kuwa tana fitowa a nufin za ta ɗebo ruwa mai sanyi ya wanke idan. Ganin ya Usman ɗin ne ta yi sauri ta je gare sa cikin kuka da tsananin tsoro da firgici. Ta riƙe hannun Usman tana buga kafafunta da ƙarfi tana kuka, murya na rawa take cewa, "Ya Usman, ya Usman, Hamma Umar ne, ya Usman, Hamma Umar." Shi Usman har ga Allah a zatansa ko laifi ta yi wa Umar ɗin ya ɗan razana ta, shi yasa take kuka. Aliyu ko tun da ya ga yadda take kukan kawai sai ya nufi ɗakin da take ta nunawa. Ya shiga hango Umar yadda yake yi da gudu ya jiyo falo ɗin cikin tsoro ya ce, "Ya Usman, Hamma Umar bai da lafiya fa, zo ka ga yadda yake." Daidai lokacin kuma sai Inna da Anti Halima da Hajjaju suka shigo jin abin da Aliyu ke faɗa yasa suka nufi cikin ɗakin. Suna shiga Usman ya tallafo ɗan uwansa a jikinsa cikin rawar murya da bugawar zuciya ce, "Hammana, Hamma Umar, ɗan uwana, me ke faruwa da kai? Hamma Umar, kai mun magana. Hamma Umar, me ke faruwa?" Anti Halima ce cikin rawar jiki ta kira Dr. Abbas, abokin Hamma Umar ɗin. Sannan ta juya ta kalli Ummul da ke ta zari ido, jiki na rawa alamun rashin gaskiya. Cikin tuhuma Anti Halima ta buga mata tsawa tare da cewa, "Ki bari mana kuka, ki gaya mana me ke damunsa, me ya same shi?" Jikin Usman ta kuma matsowa ta kalli Hajjaju da Inna da suke ta kuka. Aliyu kuwa ga baki ɗaya jikinsa rawa yake ganin yadda jikin Hamma Umar ɗin ke rawa. Tsawa Halima ta kuma buga mata cikin watsa mata harara. Ƙara riƙe hannun Usman tai. Shi ma Usman da yake rungume da ɗan uwansa cikin rawar murya ya ce, "Umar, me ya samu Hamma Umar? Me ke masa ciwo?" Ƙara riƙe hannun Usman ɗin tai cikin rawar murya ta ce, "Ya Usman, idonsa ne yake mai ciwo." Cikin mamaki da ƙarin tuhuma Anti Halima ta ce, "Me ya samu idanun nasa? Yaushe ya fara mashi ciwo? Me a cikin idanun? Na san dai Hamma Umar bai da ciwon ido, amma jiya da yake kamar wanda maciji ya tsarta mashi dafi a cikin idan. Me ya samu idan? Ina tambayar ki kin yi shiru." Baki na rawa ta ce, "Turare ne a cikin idan." Gaba ɗaya kusan a tare suka zare ido waje cikin tsoro suka ce, "Turare kuma?" "Eh," ta ba su amsa tana rawar murya. Jin hakan Usman ya rungumo shi cikin sauri ya ce, "Aliyu, je ka buɗe min mota mu tafi asibitin su." Aliyu har ya miƙe, Hajjaji ta kalle shi cikin sauri ta ce, "Usman, ajiye shi maza, ɗauki makullin motar ka yanzu, ka je layin Fulani ka siyo mana madarar shanu wanda ba a tafasa ba. Daga nan ka biya Islamic Chemist ka siyo Zamzam." Cikin juya kai Usman ya ce, "Hajjaju, waɗannan abubuwan me za su yi? Mu tafi asibiti, kar turaren na ya kashe mai ido fa." Inna ce ta kalle cikin ƙarfin gwiwa ta ce, "Ajiye shi ka gudu yanzu ka siyo su." To, ya ce tare da kwantar da Hamma Umar ɗin, sannan suka fita da sauri shi da Aliyu. Kai tsaye layin filoli suka je, suka yi sa'a kuwa suka samu ɗanyen madarar shanun. Daga nan suka siyo Zamzam sannan suka nufi gida. A gidan kuwa Dr. Abbas ya zo tun bayan fitar su Usman ɗin, amma Hajjaji ta hana a sa mashi komai. Dole dakta ya haƙura yana jiran dawowar su Usman ɗin. Sai na da Hajjaju kam gaba ɗaya ba su yi tunanin ya aka turaren ya shiga idanunsa ba. Anti Halima kuwa tuntuni ta zargi ƙanwarta bare da ta ga kwalbar turaren a tsakiyar ɗakin. Su Usman na dawowa, Hajja ta ce a haɗa Zamzam ɗin da madarar shanun a bashi ya sha. A haka suka haɗa suka bashi ya sha. A hankali ya fara jin zogin da zuciyarsa ke yi yana raguwa. Sannan ta kamo hannunsa cikin sanyi ta ce, "Faruk." Cikin rawar murya ce, "Na'am." "Alhamdulillah," Inna ta ce, sannan cikin jin ƙarfin gwiwa ta ce, "Halima, jiki kicin nasu ki kawo roba mai ɗan faɗi." "To," ta ce tare da ficiya da sauri. Tana kawowa Hajjajin ta ajiye mai robar a gabansa, sannan ta matso da ƙwaryar madarar shanun cikin kula ta ce, "Ga madarar shanu, ka sa hannunka a ciki, ka rinka ɗiba kana wanke idanunka, ka buɗe idon." "To," ya ce, sannan ya sunkuya kan robar a cikin tafin hannunsa da madarar, sannan kuma ya sunkuyo da kansa, idanunsa ya manna a cikin ruwan madarar shanun, sannan ya buɗe ƙwayar idanun a cikin ruwan madarar. Wani irin zafi ya ji ya ziyarci ruhinsa da zuciyar shi.
Gaba ɗaya sai da ya rinka kakkarwa, hannunsa ɗaya da ya sanya ya kamo hannun Ummul da ke durƙushe a gefensa, wanda shi bai san waye riƙe ba. Sannan sai Hajjaji suka rinka jera mishi, ya Usman kuma yana zuba mishi madarar shanun. A haka duk wanda ya sa idanun a ciki sai ruwan madarar ya yi baki. A hankali har ya fara yin ja, har ya zamo in ya sa idanun a cikin ruwan madarar baya canza launi. Haka kuwa a take idanun nashi suka yi fari tas, har kamar ma sun fi daɗin fari. Sannan kuma aka miƙa mashi gorar Zamzam ya ƙara wanke idanunsa, sai gashi sun fito ras. Dr. Abbas ne ya kalli Dr. Umar Faruk cikin kula ya ce, "Kana gani na kuwa?" Marmashi Ahmad Umar ya tare da cewa, "Sosai ma kuwa, gani na normal, har kamar ya fi na da." Ajiyar zuciya Dr. Abbas ya tare da cewa, "Tabbas muna da manyan likitoci a kusa, ga magani mai sauƙi. Gaskiya na yi mamaki, tsaffi sun zama likitoci, likitocin babban Dr. Umar." Dariya suka yi baki ɗayansu, sannan Hajjaji ta kalle su cikin yin ƙarin bayani ta ce, "Ko maciji ne in ya tsirta wa mutum yawunsa a idanu haka ake yi, kuma da izinin Allah mutum zai yi ras. Haka ko turaren ko wani abu mai chemical, za ka ga gubar za ta bi jikin nuna." Dariya Usman ya cikin jin daɗi ya ce, "Aiko mun ga zahiri." Da haka Dr. Abbas ya tafi, su kuwa falo suka dawo suka zauna suna ta jira. Anta Halima kuwa gaba ɗaya hankalinta na kan Ummul da Hamma Umar. Ta lura sarai da yadda Ummul ke yawan satar kallon Hamma Umar ɗin. Shi ko kamar ma bai san da ita a wurin ba. Hakan yasa ta ƙara zargin Ummul ɗin. Anta Halima ce ta shiga kicin ta fara yi masa girki. Sai daga baya ta kira Ummul da ke zaune kan dining table ita da Aliyu suna lallatsa laptop ɗin ya Usman. Ta shiga kicin ɗin ta kalle ta a fakaice ta ce, "Sarauniya, ke ce da bakin, ni ce da shiga kicin? Ko kunya babu kin zauna kina da nadan ne? Ga magi ki bare min to. Sannan ki wanke fruit ɗin nan ki kai wa Samun Umar ɗin da sa Hajjaju." "To," ta ce cikin sanyi, sannan ta fara bare magen. Dan ta lura Anti Halima tana tuhumarta. Gashi sai harara take watsa mata. Kuma ta sani in Anti Halima ta gane ita ce ta fesa wa Hamma Umar turaren a idanunsa, to fa ta shiga tara. Ta sanya Adam zai ji, in kuma ya ji abbansa zai ji, in kuma suka ji shikenan sai buzunta. Tana gama bare magin ta miƙa mata, sannan ta wanke fruit ɗin. Ta shirya su a plate guda biyu, sannan ta nufi falo da su. Tana fita Anti Halima ta jawo robar da ta sa mata magen a ciki da niyyar za ta sa a girkin nata. Sai ta ji robar tana ƙamshin turare. Ƙara sansunan robar ta yi, aiko ƙamshin kam ras ta ji shi. Kai ta jinjina tare da cewa, "Ba shakka zargina ya tabbata. Ummul ce ta fesa wa Hamma Umar turare a idanunsa." Kai ta kuma juyawa tare da cewa, "Ummul, ban so haɗa ki da ya Adam ba, amma kin jawa kanki, dole in gaya mashi." Ita kuwa Ummul a falo tana shiga ta jihar Jaju da Inna suna waini. Abin mamaki, Faruk, ya aka ka fesa turaren na a idanunka? Kai ba yaro ba. Bai yi magana ba sai latsa wayar shi da yake yi. Ita kuwa Ummul gaba ɗaya jikinta ya ɗauki ɓari, tana jin tsoron kar Hamma Umar ɗin ya faɗi abin da ke faruwa a tsakaninsu. Inna ce ta kuma kallon shi cikin tausayawa, na ita ta san Umar ɗin da zurfin ciki, ko ma menene ba faɗa zai yi ba. A hankali ta ce, "Ko garin feshe-feshen turaren nan shine ya je ya fesa a idanunsa, tunda shi mutum ne koyaushe ka ji shi da turare a jikinsa." Usman ne ya girgiza kai cikin kula ya ce, "A'a kam, ba yadda za a iya fesa wa kansa turare a cikin idanunsa, ai ba yau ya fara mu'amalantuwa da turaren ba." Ido Ummul ta kuma zarowa don ganin kamar duk sun gane ta. Sai kallon Hamma Umar ɗin take cikin yanayin ya rufa mata asiri. Stool ta jawo gabansa shi da ya Usman, ta ajiye musu plate ɗin fruit ɗin, sannan ta ɗan ɗago cikin rawar ido da suka cika da ƙwalla alamar ka rufa man asiri. Shi kuwa fuska ya tsuke cikin kauda idanunsa a kanta. Gaban sa Hajjaji ta je ta ajiye musu nasu, sannan ta zauna tana fuskantar Hamma Umar ɗin da alamun neman alfarma. Hajjaji ta kalle shi tare da cewa, "Faruk, ana maka magana ka yi shiru, ya aka ka fesa turaren a idanunka?" Kai ya jiyo cikin sanyi ya ce, "Ummul ce